Amma an ga yadda gari ya ɗan samu canji. Ina a ce kai kayi, kai kayi, wancan yayi, wancan yayi. Shi yasa fatawa da na ga wasu bayan Allah suna wasu analysis na kwanan nan na cewa zakka da ake ce mata sai kuɗi ya kai miliyan 9 da wani abu sannan a ce shine nisabi na zakka, suka ce akwai kuskuren a ce dukkan mu mun raja'a, mun koma zuwa ga zinariya, mun manta azurfan da Annabi ya haɗa su tare ya musu hukunci. Wanda kuɗinsa daga miliyan 100 ne zuwa sama, mun yadda miliyan 10 shine nisabi, amma wanda arzikinsa bai kai miliyan 1 ba, daga 700,000 ka fara yin fidda zakka. Wannan malamai ne bayan Allah, yan uwa, suka yi analysis mai kyau. Ni na gani abin ya burge ni a babin Islamic economics. Fatawa ce wacce za a yi aiki ko da marjuhiya ce inda tazahumi a wajen malaman fikihu, za a karanta mutane a babin a fada da sadaka. Kana ganin ka kai 750, fitar kai, muƙaddara ma ba hakan ba ne, fatawan kuskure ne, ai ko sadakan nan Allah ba zai jefar maka da ita ba. Kuma nawa ne 750? Kai ta ma miliyan 1. Nawa ne zakkan miliyan 1? 25,000 ne ko 25,000? Yanzu dai 25,000, ko sallama aka maka aka gaishe ka a lokacin da ka samu miliyan 1, za ka ɗauka ka ba da ita. Ko tukuici kai, wallahi ka ba da tukuicin 25,000 a miliyan 1, kai dan banza ne. Yanzu nan ka maka kyautan miliyan 1, in ce wane ne ya aiko ni, tukuici na ya zama 25,000. Kai fa ba noma kai ba, ba aiki kai ba, aka baka. Ni na fi ka shan wahala ma, tun da sai da na biya kuɗin mota na zo. Ka ci 950 dai ka bani da 50,000, ai zan ce ba dama dama. Amma wani sai ka ɗauko masa miliyoyin kuɗi, a aiko ka da su, ka zo ka ajiye masa, ya ce to wallahi kana da kirki, wallahi kai don Allah a gaishe mana shi, gaishe gidanku. Ka ɗauka ka bani rabo na kai. Wannan irin abin da ake yana daga cikin abin da ake faɗaɗa economy na ƙasa. Kar ka yadda arziki ya zo maka face na gefen ka ya samu. Wanda ya kawo ka bashi, in ka samu a faɗaɗa, in ka fito da kayan gonanka ɗiba wasu. Ba me yasa aka ce zakar da kai? To wannan taimakon talakawa idan za ka yi shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so arzikinsa ya wanzu ya faɗaɗu, to yake yin sadaka, yake yin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu dukiyar da za ta lalace don ana mata sadaka. Wallahi sai da ya rantse ya ce ma nafada malum min sadaka, ba dukiyar da ake mata sadaka za ta kare. A kyautata wa talakawa, a faɗaɗa musu, a wasa'a musu, mu zama masu kirki, kar mu zama butulaye a al'amura. Yaranka da su aka samu arziki a shago, shagon shekara 20 da yaro Allah ya maka buɗi da sanadiyarsa, ka tabbata sallama da zaka masa, sallaman da shi ma gobe zai sallami wani yayi addu'a irin yadda aka maka, shi ma a yi masa addu'a. Amma galibi a kasuwa da yaron shago da mai shagon da Allah tsine maka ake rabuwa. Family su ce Allah ya isa, ka cuci ɗanmu. Wata ba isa ba, an yi masa butulci. Shi kuma yaron yana tafiya yana cewa Allah ya isa, shi kuma ana ce masa Allah ya isa, ka saci dukiyata, ka yi kaza. Saboda me? Ba a dora ta kan aminci ba, babu ka'ida, babu tsari. Arziki ko kuka haɗa kai kuka yi partnership ne. Duk yadda kake kai ka sa kuɗi, yaron da ya zauna a shagonka is your partner a harkar kasuwa. To wannan hanya ce mai kyau a ba da sadaka, a ba da kyauta. Hanya ta ƙarshe ko kuma ta kusa da ƙarshe, masu kuɗi da Allah ya ba su rufin asiri, yawan aikin haji da yawan yin umara, da kuma duba priority akan aikin haji da aikin umara. Me yasa nace duba priority? Shine miliyan 5 da zaka kashe ko shida aikin haji, wallahi ka raba ta, ka raba ta a talakawan da suke kusa da kai, yafi ka tafi aikin hajjin kan nan. Sai dai idan Allah ya maka buɗin da za ka yi sadakar kuma za ka je aikin hajji din. Amma in ka san aikin hajjin ka zai sa talakawa ka rage abin da kake musu, wallahi ka haƙura da aikin hajjin ka, ka haƙura da umranka, ka sadakar da kuɗin nan. Addu'an da za su maka sai ya fi addu'an da za ka yi a jikin Kaba, sai ta fi wannan. So ake duba priority, inda wayalwa ka yi sadakan kuma ka je ka dawo ka koma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku yawaita bibiya tsakanin hajji da umra. In kuna haka, fa innahuma yanfiyani al-faqr wa dhunub, suna kore zunubi, suna kore talauci. In dai kana yawan umra, yawan hajji, yawan umra, yawan hajji, wallahi ba za ka talauce ba. Galibi ka tambayi wanda zai je aikin hajji, in ya dawo da wata 2, wata 3, sai ya rantse ba da Allah ya ce over 90% na abin da na roƙa wallahi sai da na gansu. Saboda guri ne na kuɗi, ka kai kuɗi ne ka gode wa Ubangiji, Ubangiji zai mayar maka. To amma dai a yadda muka faɗa, priority na talakawa, kar ya zama da ɗan abin da kake da shi na rara shine wannan 5 billion, 6 million, 7 million, 8 million, ka ce bari ka kashe ta a haji. Ba bayan Allah ka gani, ba su ka ba su ka ga addu'a, ba su ka ga fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mana tawfiki. Sannan yin addu'a mataki ne na zaman lafiyan ƙasa.
Mataki ne na albarka a ƙasa. Mu daure a addu'o'inmu. Duk yadda muke ganin ana zaluntar mu, ana cutar mu, mu yi haƙuri, mu daure, mu yi addu'a ta gari. Mu yi haƙuri, mu daure. Wallahi tallahi mu ana zaluntar mu. Wallahi ba wanda zai ce maka ba mu ba mazlumin ba ne, babu wanda zai gaya maka. Ana zaluntar mu ta kowace sector, ta kowane ɓangare ana zaluntar talaka. Amma kai haƙuri talaka, ka ƙara haƙuri, ka yi addu'an alkhairi. Ba dole yanzu abin nan canji zai zo ba. In kai munana addu'a, kai yanzu kana shan wahala, 'yan bayan ka za su zo su sha wahala. Mu bari mu sha wahalan, addu'ar mu kuma ta sa 'yan bayan mu su samu amfanin addu'a din, ko da ba za mu same ta a yanzu ba. Tabbas, tabbas, wallahi ana zaluntar mu, wallahi ana zaluntar mu. Duk sector da ka taba sai ka samu babu lafiya a cikinta. Wutar lantarki, wai yanzu ma saboda wani masifa kuma ta wani zalunci, wai wutar lantarkin ma wai akwai band A, band B, band ne ko band ne sunan abun ko band D, band E, wai har da wasu band D and E su ne 4 hours to 8 hours. Ƙaryar banza da wofi. Wai su ne za a ba su wuta 48 hours. Sannan akwai band A wanda suke samun 20 hours. Wannan 20 hours suna su 256. A halin da ake ciki yanzu, maganan ƙarin kuɗin wutar NEPA ne a yanzu, maganan ƙarin kuɗin NEPA ne. Dalar mu ta yi sama, an karya mutane da yawa. Asibiti, ku ga halin da ake ciki a asibiti. Security, talaka shi yake bawa kansa. Anguwa dole za ku sa ido, ku za ku sa 'yan banga, ku za saka ido. Hanyoyi, in ba Najeriya ba, ina ne zaka je ka ga katti akan hanya suna ɗebo ƙasa a buhu a federal highway ana zuba ƙasa? Wannan ina faɗa ne don in nuna maka yadda aka zalunce mu. Zaluncin ya wuce duk inda kake tsammani. Wanda ya ce maka babu kuɗi a ƙasar nan, ƙarya yake, maƙaryaci ne. Babu irin arzikin da Allah bai bamu ba. Kafircewa ni'imar Allah da muka yi, Ubangiji ya zo ya ƙaƙaba mana wasu mutane, kai ka ce kuraye ne amma fatan mutane aka saka musu, ko kuma in ce mutane ne da abin nan, kuraye ne da fatan mutane, babu Allah tattare da su. Duk inda za a taka ka, ta nan ake bi. Ka ji kuɗin da ake sake wa gwamnoni, don girman Allah. A ce a yi azumi, a ce a yi azumi, haƙƙin da za a fitar ya isa gurin talakawa. Me za ka yi da kuɗin? Me za ku yi da kuɗin? Me za a yi da su? Tsakura ne fa, tsakura fa ake yi. Ka ji harkar padding ɗin nan fa, ana maganin 5 trillion padding. To wannan duka muna faɗa wa junanmu ne don mu yi haƙuri, amma mu yi addu'a. Addu'an nan kuma mu musu ta alkhairi, sannan mu kuma mu yi ta ƙoƙarin yadda za mu ga mun tsira. Allah ka gyara mana shugabanninmu, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka ɗora mu akan shirya gaba ɗaya. Allah ka gyara mana ƙasar mu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, zunuban da muka yi muka shiga wannan halin, Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gyara mana wannan ƙasa mai albarka. Ya Ubangiji, ba mu da wata ƙasan da ta wuce wannan ƙasan, Allah ka albarkace ta. Wani bawan Allah da zai ke turowa zaman da ya shiga abin nan Saudi Arabia, hotel na jikin Ka'aba, ya duba ya ga kusan 80% ne ko wani adadi da ya faɗa. Na ga Dr. Abdulmuttalib ne ya turo, ya ce galibinsu 'yan Najeriya ne. Ya ce in ka ga yadda ake alfasha da kuɗi a gurin, sai wani ɗan Ghana yake cewa ya muke gani ana rubutu ana cewa Najeriya talauci, ana cewa kuma waɗannan 'yan Najeriya ne? Aka ce duka 'yan Najeriya ne, su ne masu wannan al'amari ɗin. A ce kuma yanzu ƙasar su kuma ana cikin wannan hali ɗin. To wallahi kuɗin masu kuɗin Najeriya da 'yan siyasa da waɗanda suka sata da waɗanda ba san ma yadda aka yi suka samu ba, dan wani wallahi bai sai da aka yi samu ba, wallahi bai sani ba, bai yi sata ba amma bai sanya aka yi samu ba. Inda za a tashe shi wallahi ba zai iya bayani ba. To da waɗannan ɗin da kowa, in kuna da hankali, kuɗin mun yadda yanzu a hannunka yake, ka zo ka sa mana abin da zai amfane mu mana, za mu ce za mu karɓa ne? In ma sata kai, zo garin ka saka 'yan garin da jama'ar garin duka su zo su yi ta amfanuwa. Mun yadda mu yi bauta a gurinka, matuƙar za a samu kwanciyar hankali, ɗan talaucin da mu yake damu mu zai kauce, da dukiyar kan ka ɗiba kai ta abin da ka ga dama da shi. Amma an sata, an ƙi a kawo a amfana. Ba fa ka ba mu muka ce ba, ka yi investing a ƙasar ka. Museveni kullum cewa ke cewa duk wanda ya tara kuɗi, kowane irin kuɗi ne, mun yadda ya dawo Uganda, za mu ba shi free entry, ba shi da problem, in dai kuɗin zai dawo da shi ƙasa kuma za mu ba kuɗin kariya. Ghana haka shi ma yake yi. Ka sata, eh, ka sata, yanzu an gama shari'a, an gama shari'a, ka dawo mu baka guri ka zo ka yi investing a ƙasar mu. Wannan shine. Amma wai har reservoir, Ana yi wa ruwa rizabuwa, yanzu kuɗi ana masa rizabuwa. A zaɓe a zo ana fitar da kuɗi yagaggu, gara ta ci, a lokacin da maƙwabcinka, wallahi tallahi, malamai masu tafsiri, ga Sheikh Musa Adam Mai Hula, ga su Malam Kabiru, ga su Malam Mustafa. Malam Mustafa, kai philanthropy ne. Wallahi wallahi za ka ga abin al'ajabi. Wallahi za ku zo kuna rabar da kayan marayu da kayan marasa ƙarfi, a ce kuɗin nan ya ƙare, kaga kamar mutum 40 sun tsaya maka suna cewa, "Mu yanzu ya za a yi da mu?" Ka shiga tashin hankali, kana tunanin ya za a yi ka nemo kwano 30, kwano 20 na shinkafa ka basu. Ashe su ba wannan ne damuwansu ba. Malam Mustapha, a gaban ka muka yi wani abu. Wallahi kai ka ɗauka waɗannan mutum 30 da ba su samu ba, yanzu jiran su su ma ka je ka nemo kwano 10, kwano 20, kwano 40 ka basu. Sai na fito da kuɗi ₦500 500. Wallahi 500 500 ɗin nan, addu'a da godiya ga Allah, mun gama da su. 500 500 ta ishe su, sun koma sun tafi. 500 naira. Duk wanda ya yi rabon kayan azumi ya ga wannan abu. Sai ka ga mata ta zo don an ce maka kaya ya ƙare, kai ka ɗauka kana zaton tana ita ma tana jiran ka ɗebo mata kwano 10, 20, 20, 30, ka haɗa mata 20,000. Wallahi za ka zaci haka take nufi. Sai ka kamar kana jin koya ka ɗauko, to ke karɓi 500, ke karɓi 500, sai ga an yi layi. Sai ka ji kuma an zo, "Malam, Allah ya saka da alheri, malam, mun gode." Don girman Allah, a ƙasar da zaka samu talakawa suna da irin wannan, ba za ka iya sayan su ba gaba ɗaya? Ɗan abin da kake da shi, wancan gwamnan ya sai garinsa, wancan ya sai garinsa, mai kuɗin ya sai garinsa, ministan da ya sassato ya kawo, ya sai can ɓangare, ya sai can ɓangare, ya sai can ɓangare, za ka ga an zauna lafiya a ƙasar. Ubangiji, ka gyara mana ƙasar mu. Allah ka yafe musu, Allah ka shiryar da su, ka shiryar da mu ya Ubangiji. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Na ƙarshe, a yawaita addu'ar ruwan sama, zafi yayi yawa. Saukar ruwan sama ni'ima ce da albarka. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم اصلح ائمتنا وولاة امورنا. اللهم اصلح ائمتنا وولاة امورنا. اللهم اصلح ائمتنا وولاة امورنا. Allah ka gyara mana siyasar ƙasar mu. Allah ka gyara mana shugabannin mu. Allah ka gyara mana tsaron ƙasar mu. Allah ka gyara mana asibitocin mu. Allah ka gyara mana hanyoyin ƙasar mu. Allah ka gyara mana talakawan ƙasar mu. Allah ka gyara mana imanin mu. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana imanin mu. Ya Ubangiji, tun daga yanzu mun fara addu'a, ya Allah, jihohinmu da ƙasarmu, Allah ka sa zaɓe na 2027 a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka sa duk candidate da kowace party za ta yi screening ya zama da candidate ne wanda kowace party ya ci ba mu da damuwa. A ce wacce ta tsaye da na kirki, wancan na kirki, wancan na kirki. Wani ma ya ce, "Ni Ubangiji, in na je wa ma zan zaɓa? Ko ban je zaɓe ba, duk wanda ya ci, ya Allah, na yarda da shi." Allah ka nuna mana wannan lokaci din. Haka a tutan shugaban ƙasa, Allah ka nuna mana shugabannin da za a fitar duka a ce nagari ne, bayin Allah nagari. Allah ka gyara mana su. Allah ka gyara mana ƙasar mu. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.